Badi. Ina fatan mun fahimci. Na farko, sujudi sahwi, sujjadan rafkanuwa, sujjadan mantuwa cikin sallah, kabili da badiya kake ka gane. Duk lokacin da yake ka rage wani abu a cikin sallah, ba farilla ba, cikin sunnoni ka rage wani abu daga ciki, za ka yi sujjadan kabili ne. Me yasa? Sabida manzon Allah a lokacin da yake yayi raka'a biyu cikin sallan azafar, maimakon fudu aka faɗi masa, sai ya komo ya cika sallan. Sahabbai na jiran ya sallama, ba bi sallama ba, sai ya faɗi ya yi sujjadan kabili. Nan kuma an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake ya kara zai yi sujjadan badi ne. In ka kara wani abu cikin sallah, sai kai sujjadan badi. Nan manzo Allah da ya sallan azafar raka'a biyar, aka ce ka kara, sai ya komo ya yi sujjadan badi. Wani ya baka cewa duk wanda yake ya kara cikin sallah zai yi badi ne. Nan duk wanda yake yana shakka, ji manzon Allah, wai duk kana shakka cikin sallah, sai na maka kaman biyu kai ko uku, to ka mai da shi biyu. Yana maka ɗaya ne ko biyu, ka mai da shi ɗaya. Uku ne ko fudu, ka mai da shi uku. Bayan ka kare sallan ka, sai kai sujadan kabli. Nan ne yana maka kana sallah, sai maka kaman na kara, na yi kaza, ban yi kaza ba, kai haka yake maka. To manzo Allah waƙa cika sallan ka, bayan ka kare sai kai sujadan badi. Bayan kin kare sai ki sujadan badi. Wanga ita ce. To ina fatan don Allah don annaba jama'a wayanda suka samu video ga su kuma su share. Duk musulmi da yake samun mushkila kan wayan ga sujudu sawi, ina fatan wan ya zama musu sauƙi, ya gane yadda zai sallansa, in wani tangarda ya zo ya iya ya gyara insha Allah. Allah sa mu cikin ladan. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.